Kana da wani matsayi wanda zai iya baka na kasa wani abu, wani lokaci sai ka dibi abin da Allah ke so, sai ka zama kishiye shi. Ba mafita daga ababe wanda suke matsala ce ta yau. A yanzu wazira wadda aka sa mu a nan Niger, wadda take ba kan addinin Musulunci take ba, me ya kawo ta? Siyasa. Saboda su ma wannan a ce an ba su, amma da a ce mu shawarar mu ake nema, wuri wanda yake mai haɗari irin abin da ya shafi ilimi, to a nemi wanda suka fi yawa, sai a ɗauka daga cikinsu, sai a ba da wannan matsayin. Amma a ɗauki 1 cikin 100 ko 2 cikin 100 a ba su irin wannan matsayi wanda ci gaban al'umma yana nan cikin shi, lalacewa al'umma yana nan cikin shi, nagarta ta al'umma tana nan cikin shi, lalacewa al'umma suna ciki, tarbiyya tana nan ciki, barin shi yana haifar da rashin tarbiyya. Sannan a ɗauki a ba mutumin da ba musulmi ba ne. Da mu ake shawara, da mun ba da shawara ka a yi haka. To ba tun da aka riga aka yi, kuma aka yi shiru, linan zura kaifa ta'malun. To da aka tashi yin aikin kuma, mi aka fara yi? Sai aka rinka shiryo mamu banna. Ina son kusan wani abu. Karatu, in alaraman nan zai zo ya dinka karantar da Alkur'ani ranar Juma'a, kamun a ƙara sallah za a ce ka aikata haram. Yana yiwa mafiya yawan mutane ba su san wannan ba. Annabi ya hana at-tahliq qabla al-jum'a. Annabi ya hana irin wannan karatun yanzu da muke na tafsiri na Qur'ani na Allah. Da ranar Juma'a za mu zo mu zanna nan, mun aikata haramun mu duka gaba ɗaya. Kenan inda matsa mu aka yi a Nijar na musa ranar Juma'a ta zamo rana ce wadda yake ana karatu a ranar, to yanzu mun riga mun fita daga wannan. Kamata yi a janye ranar Juma'a daga cikin ranar da za a rinka karatu, a sa ta cikin hutu. To sai ya zamana ba a yi hakan ba, ana barin yara suna zuwa karatu. Wani kamun ya komo anguwar shi, in ma an tashi wannan lokaci wanda ake tashi a da, kamun su kawo wani lokacin ga hanya ake sallah, ko wasu su tsaya inda suka yi karatun su yi sallah. To amma sai aka ce an ƙara wannan lokaci, kamar mai cewa haka ba ruwanmu da ku, ku musulmi, ba ruwanmu da mashaa'ir ɗinmu, ku musulmi, ba ruwanmu da addinin ku, ku musulmi, ku yi abin da kuke so, ku kuka sani. Irin wannan abu ne wanda yake inda mutane sun san ciwon kansu, shi ne ya kamata a fito a kan shi fiye da yadda aka fito na a kori Faransa. Amma mu ba mu kira akan a ce a fito a yi zanga-zanga, amma dai a rinka diba al'amurra na addini, a ba addini haƙƙin shi wanda ya dace da shi. Amma a rinka zowa kowa ya yi abin da ya ga dama don yana da matsayi kaza, matsayin nan al'umma ne suka aza ka akan shi. In aka tashi aka ce ba kai, wallahi in aka miƙe ko aka yi kira, wallahi sai ka sabka daga wannan kujerar wanda kake kanta. To don haka in makirci kake ganin za ka shirya ma musulunci, kanka ne kake neman ka shirya mawa. Don haka ire-iren waɗannan ya kamata su yi ƙoƙari su kama kansu. Allah dai ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, haka muka sanya akabira, manyan gari wanda suke da iko, wanda suke iya su sa a yi, su ne mujrimiha, su ne kuma lalatattun garin, su ne ke shiryawa a yi ɓanna, su ne ke ɓannan, su ke shirya ta, su ke sa a yi ta, kuma su ke zartar da ita.